Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha ta mai albarka, wato Shahidanmu TV. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan haƙoƙin ma'aurata. Aure dai wani yarjejeniya ne tsakanin mace da kuma namiji. Wajibi ne namiji ya san muhimman abubuwa waɗanda suka zame masa wajibi da kuma haƙoƙi a kansa, wato haƙƙin matarsa kenan a kansa. Kuma wajibinsa ne ya san iyakar inda shari'a ta ajiye shi. Haka zalika ita ma mata ya zama wajibi ta san haƙoƙin mijinta a kanta. Haka zalika dole ita ma mace ko kuma matar ta san inda za ta ajiye kanta, wato ta kiyaye wasu abubuwa bayan an yi aure. Kowanne daga cikinsu, wato matar ko miji, suna da damar rabuwa da juna a bisa kowane irin dalili ne wanda aka yi magana aka. Haka zalika mata da miji suna da damar rabuwa a bisa kowane irin dalili ne waɗanda aka yi maganar su a littafin fiƙihu. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Zainab Abdullahi, Shahidanmu TV.